Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni da aka fafata daga sassa daban-daban ƙwarai da gaske. Saboda ba tabbas an murza jerin manyan wasanni guda biyu a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Nasarar da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ta samu a kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace. Za mu tsunduma cikin wannan kara magarawar da jerin 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal suka taka a wannan kara ƙwarai da gaske, muga kuma shin yaya ne abin ya kasance. A gefe guda dole mu shiga sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, wanda ba tabbas kon gaba kon bayan yanzu yayi yawa, an koma kon baya ne kan ma yanzu gabaki ɗaya gaskiya. Dan City yanzu doki ta ake kullum. Wasa 12, nasara ɗaya ta ƙungiyar ta samu a cikin waɗannan jerin wasanni, rashin nasarori guda 9. Za mu dubi karawanta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa, mu ga yacce ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa ta buɗe mata aiki ƙwarai da gaske a wannan wasa da suka fafata. Daga nan ko dole mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Barcelona ta sha kashi a daidai wannan lokaci. Yanzu kam ana iya cewar fafutukar ta na neman lashe gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya ya fuskanci wani bam, wanda yanzu haka bam ɗin ya tashi kuma Barcelona gabaki ɗaya sun riga sun tarwatse a daidai wannan lokaci. Za mu tsinduma cikin ƙungiyar muga shin menene abin da yake faruwa kuma ya akai, menene matsalan, ina ne abubuwa suka rincaɓe a cikin sansanin ƙungiyar, kafin kuma dubi jerin wasanni da suke tafi a ranar Lahadin nan ƙwarai da gaske. Dan fa Chelsea za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Everton filin wasa na Goodison Park, Manchester United a Old Trafford za ta karɓa kuncin AFC Bournemouth, yayin da akwai babban wasa tsakanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool da wato Tottenham a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila da misalin ƙarfe 5:30. Za mu dubi duka waɗannan jerin wasanni. Ba za kuma mu manta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ba ko shakka babu, inda Real Madrid za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sevilla a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya a daidai wannan gabar. Za mu dubi duka waɗannan jerin wasannin. Ka kwantar da hankalinka ƙwarai da gaske. Akwai 'yan adawa daga sassa daban-daban wanda na san za su fito musamman buga ba Real Madrid domin ganin cewar sun ji wai menene bayani yadda zai kasance dangane da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona mummunar rawan da ta taka. To kai ma dai ka san a ce an doke Barcelona. Saje Fulka bai magana ba a wannan shafin sai dai wani ba shi ba. Billahi lazi ya turo sako yake dama yanzu ne lokacin sa shi. Yawwa nace to shikenan, mu dai babu abin da za mu ce sai dai mu yi godiya kawai. Kuma mu ci gaba da yin aikin mu yanda ya dace, shikenan abin da za mu yi. Yawwa ni ina Rabiu ne maji daɗin Real Madrid ma bari zan neme shi kuma in ji me zai ce. Eh dan ka san su ba a rasa magana a bakin su ko na minti guda, musamman idan an doke Barcelona. Kuma gashi yanzu Barcelona ta taka rawa ƙwarai da gaske na ganin ta tabbatar da bayanin da shi Saje Fulka yi da shi da Rabiu maji daɗin Real Madrid. Magana ta gaskiya kenan. Sun riga sun tabbatar tare da jaddada mana cewa mutanen nan gaskiya suka faɗa. Dan gashi shiriritan da suke kenan kawai yanzu shirman su, kuma ba maganin gajiya ba ne, kawai shirme ne ya yawa a cikin sansanin Barcelona. Idan kana neman jakan shirme in ka samu Barcelona wallahi ka gama yanzu. Asalin shirme kawai suke yi a daidai wannan lokaci. Amma fa shirman nasu ba wai ga baki ɗaya tawagar nasu ƙwallon da suke, a'a, damammaki ne da ba sa iya amfani da su kawai. Mu ga kan mu gaskiya shikenan. Gashi dai yanzu a ƙarshen kurunkus sun ka ƙarshen gwagwarmayar mai horoswa wato Diego Simeone na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid na neman nasara akan Barcelona a wajen gida. Sun ka ƙarshen gwagwarmaya da mai horoswa Diego Simeone yayi lokacin da Xavi Hernandez suke ƙungiyar. Dan ka san Xavi in akwai mai horoswa da yake da lambar sama, wannan mai horoswa ne Diego Simeone na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid. Duk lokacin da ya kira shi sai ya ɗauka. Wasa guda biyar ka duke shi a wasa biyar kan ka tabbatar da cewa kai ne gwaskan ai. Ka nuna masa akwai bambanci, kuma duk lokacin da Simeone zai tunkari Barcelona wallahi tsoro ke ji. Amma a wannan karan kam babu wannan maganar tsoron ƙwarai da gaske. Kuma ka san a wani mataki fa a wannan gasa na cin kofin La Liga, Barcelona ta ba da tazarar maki 10 wa Atletico Madrid. Ta ba da tazarar maki 6 zuwa 7 ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a wani mataki kafin zagayen wani wasanni da aka fafata. Amma yanzu ya ake magana, Atletico ta ma hau saman teburi, idan Madrid ta doke Sevilla ita ma za ta ɗare saman Barcelona, tun da gashi yanzu kafin aje ko ina ma lissafin ya riga da ya kwaɓe musu. Kuma abin da zai baka mamaki shine kakan wasa guda biyu da Xavi Hernandez zai a Barcelona. Kakansa na farko da aka buga wasanni zuwa wannan mataki kafin sabuwar shekara kungiyarsa ta kwashi maki 50. Kakan 2022 zuwa 2023. Kakan 2023 zuwa 2024 ku kakan da ta gabata a wannan mataki kungiyarsa ta ɗebi maki 41 a gasar cin kofin La Liga. Gashi a wannan kakan yanzu duk da sauye-sauye da aka samu zuga ƙungiyar da ake, Barcelona yanzu haka makin ta 38 ne a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya.
Wanda wannan ya kada matakin da zan tabbatar maka da cewa rashin nasara guda biyar da Barcelona ta yi a gasar cin kofin La Liga ya saka Hansi Flick a mataki mawuyaci, saboda a tarihin Barcelona duka babu mai horoswa wanda yake da tarihi mafi muni idan aka zo ga alƙalmar ƙididdiga dangane da rashin nasara. Dan yanzu haka bayanai sun tabbatar daga wato alƙalmar ƙididdiga na cewa Hansi Flick yanzu haka bayani da ya shafi al'amarin rashin nasara a Barcelona da kashi 25 na wasannin da ya fafata. Yawa cikin 100 ne lissafin fa shine na sai na kowa yawa, kuma masu horoson barka ji su a ciki. Duk 'yan shirme ne fa a cikin masu horoson, amma nasa ya fi na kowa yawa. Hansi Flick yana da kashi 25, Ronald Koeman yana da 21, Quique Setien wanda Bayern Munich suka ci shi 8 ma 16 ke da shi. Sai Xavi Hernandez ɗin da aka yi ta zagi, shi yana da kashi 15 kamar yadda bayanai suka tabbatar. Akwai matsala a cikin sansanin Barcelona a halin yanzu. Matsalar su kuma na farko, magana ta gaskiya, shine wannan rashin amfani da damammaki da suke a daidai wannan lokaci. Ka san me? Wannan kara da suka yi da Atletico Madrid, sun mamaye Atletico Madrid. Ka ga yadda suke hawa kan Atletico, yadda ka san zazzaɓi haka suka hau kansu. Irin zazzaɓin ma na yamman nan mai zafi wanda yake zuwa, irin hawa kansa da suka kenan suka tashi kashe su. Damammaki bila adadin, kai sun fi ƙarfin ma ka zauna ka iya lissafawa ka ce wai da wani da wani. In ka gama lissafin kama, in wani yazo zai ce maka ka manta da daman da wani barar ka manta, za ka yi ka gama gabaki ɗaya. Amma kuma mafi muhimmanci daga cikin waɗannan damammakin da ba mu isa mu manta da su ba shine kaga daman da wannan Fermin Lopez din ya samu bayan hutun rabin lokaci, ya kamata a ce an ɗauko wannan ƙwallon a zare. Robert Lewandowski, ƙwallon da Ferran Torres ya da masa da ita, ya kamata a ɗauko wannan ƙwallon a zare. Rafinha, shi da nake ƙoƙarin zuga lokacin da nake kallon wasan, nake cewa shi kaɗai yake nuna zuciya, yake buga ƙwallo kamar kaftin ɗin ƙungiyar. Shi ma kafin a je ko ina kawai sai ga daman sa wanda ya samu daga buhu sai tukunya, daga shi mai tsarar sai mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid, wato Jan Oblak, ya je buga wannan ƙwallon a jikinsa. Nace to fa abin yanzu kam an wuce matakin ma'atsi ana ta wani sharhi ko ana ɗora laifi akan wane, sai dai a koma ga matakin addu'a a cikin sansanin Barcelona gaskiya. Shi ma karan kansa Pedri da nake cewa duk tawagar Barcelona a wannan wasa ba wanda ya kai shi taka leda, shi ma ya zo nasa hankalinsa kwance, samu damar, shi ma ya buga ta mai tsaron raga ture. Nace to fa yanzu kan gaskiya kasuwa ta riga da ta kare. Na gaya maka sun buga ƙwallo, sun mamaye wannan wasa, sun riƙe ƙwallo, sun hana Atletico Madrid komai, sun samu damammaki, sun yi amfani da waɗannan damammakin da suka gagara. Barcelona sai ta yanke hukuncin cewa a wannan kara wanda ya kasance shine kara mafi mahimmanci a wannan kakar da suka yi a gasar cin kofin La Liga, a nan ne za su fito asalin Barcelona da muka sani a watan Nuwamba. Dan Barcelona watan Nuwamban nan ta tafi, yanzu ta shiga watan Disamba, gashi yanzu an kammala watan Disamba, Barcelona nan har yanzu ba kanta dangane da lamarin ta ƙwarai da gaske. Dan nasara ɗin ta suke da shi a cikin wasanni kusan guda bakwai da suka buga a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. To dan Allah, ta ina ƙungiyar da take irin wannan gwagwarmayar za ta lashe gasar cin kofin La Liga? Amma maganar gaskiya, dan Madrid ba su gane lissafin su ba ne ba. Atletico Madrid kuma yanzu suke ƙoƙarin farfadowa, wanda wannan nasara kai tsaye ya saka su a cikin jerin kungiyoyi da suke fafutukar neman lashe wannan kofi tare da Atletico Madrid da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona da kuma Real Madrid gabaki ɗaya daidai wannan lokaci. Na ga maka damammakin da suka samu, akwai matakin da kana iya cewa mai tsaron raga Jan Oblak ya taka rawar gani, amma malam, abin da zan gaya maka shine ko ƙwallon da mai tsaron raga gani shi ke kama. Yau an mai tsaron raga ka buga ƙwallo da ke, wallahi ba zai ganta ba kuma ba zai iya kama ba. Damammaki sun yi yawa ma da ya kamata a ce wai mai tsaron raga ne ya taka rawa shi kaɗai ya dinga ture su, ya dinga, sun yi yawa da Allah, ba sun yawa. Kuma wannan matsalar ba wani lami ne ba ne. In ka kalli tawagar zaka ce ai in baya mal dama shi ya kware ne wajen haɗa damammaki. To waɗannan damammakin za a rasa. To a wannan wasan an samu damammaki. Menene Fermin Lopez yake tunani saboda Allah? Me Robert Lewandowski yake tunani a wannan kara ƙwarai da gaske a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona? Idan ka duba lissafin zaka ga cewar ƙwarai abin akwai matsala a daidai wannan lokaci. Bayani guda ɗaya shine ko bayani guda ɗaya shine inda sun yi amfani da waɗannan damammakin da yanzu wani labari yake. Rafinha ma ni shine na fi tunanin ya kamata ya ɗauki wannan damar nasa ya yi amfani ya ci ƙwarai da gaske. Dan kamar yadda mai horo ya bayyana, Hansi Flick duk da baya bakin layi, amma bayan karkare wasan ya samu nasarar gana da manema labarai. Ya tabbatar da cewa tawagar 'yan wasansa sun taka rawar gani ƙwarai da gaske. Yawa ya ce yana alfahari da rawar da jerin 'yan wasansa suka taka, amma yana cikin takaici dangane da sakamakon wannan kara da jerin ƙungiyoyin guda biyu suka yi, kamar da mai horo sun ya bayyana. Shi da kansa ya tabbatar da cewa Atletico Madrid ta jira damammakin ta ne, sun zo kuma ta yi amfani da su ta hanyar da ya dace. Shi ke ne da 'yan damammaki takaitattu da ta samu su suka gamsar da ita, kuma ta samu abin da take buƙata a wannan kara. Kawai shi kenan.
Ya ce a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ko ba su taka irin wannan rawa ba ko na minti guda, amma duk da haka ya ji daɗin rawar da jerin 'yan wasan su suka taka. Shi kansa Diego Simeone mai horas da Atletico Madrid sai da ya bayyana ya ce kai babana, shi da kansa ya ce Barcelona ta cancanci ta samu nasara a wannan wasa. Amma kuma haka harkar ƙwallon kafa yake. In ka samu damamakin ka ko a rayuwa ne, in Allah ya baka aron lokaci ka gagare amfani da shi ta hanyar da ya dace, to ƙarshe irin wannan mataki da Barcelona ta karkare irin ta irin su zaka karkare kai ba. Sun buga ƙwallo da aka zira wannan ƙwallo da Alexander Sorloth ya zira, wanda ya tabbatar da cewa Atletico Madrid ta kwashi maki uku a wannan kara, kaga dukan su faɗuwa kawai suka kwanta. A hakan ma fa akwai wani dama da wai Molina ne ko menene sunan sai samu ya dirka to mai tsaron raga wannan kuskure. Kai, magana ta gaskiya shine mu bar ma maganar damamakin da aka bar mu kalli tsaron baya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a wannan mataki. Ƙwallaye guda biyun da aka ci su. Ƙwallon farko dai gaskiya ina gama Casado ya sayar da wasan ne shi ma. Gaskiya ina ga ya sayar da wasan, ya haɗa baki da irin waɗannan masu maganar sayar da wasa, ya sayar shi ma. Shi yasa ta ya za a yi ka fito da ƙwallo saboda Allah a gaban akwatin yadda na 18 ɗinka ka fito da ƙwallo irin haka? Maganar gaskiya, ko a ƙwallon bakin titi ai ba za ka haka ba. Ai irin wannan ka buga ta gwanda a samu bugun kusurwa, bugun kwana ya farfin asiri akan ka ɗirka wannan ƙwallon kawai ka mai da ita wa duk mai zuwa. Shi kuma menene sunansa wannan ɗan Argentina Rodrigo de Paul, kaza ta ga suna zo sai ya cinye, shikenan hankalinsa kwance. Ƙwallon na biyu kuma sa tawagar ɗan wasan Barcelona sun riga sun fita sun kai harin zura ƙwallo babu kowa. Duk irin waɗannan abubuwan suna iya faruwa. Alexander Sorloth kakan da ta gabata shi lashe ina ga takalmin zinari Pichichi a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. To kana tsammani ya bari Euro da dama bikin ne? Akwai dalilin da yasa Diego Simeone ya ajiye shi abinci har ga wannan matakin fa. Kuma yana shigo kaga yadda abu ya kasance. Shike nan magana ya ƙare. Malam, lamarin Barcelona yanzu an wuce matakin wai a tsaya ana ta wallahi tallahi. An wuce matakin a tsaya wannan ya faɗa wancan ya faɗa. Ku koma ga Allah kawai. Saboda waɗannan damammakin da kuke bari, in ba wai addu'a kuke kuna sadaka ba, gaskiya akwai matsala. Daman barin daman yayi yawa ne. Yayi yawa. Yayi yawa sosai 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 sosai. Bayan da za a ƙungiya ta buga irin wannan ƙwallon ta dinga barin irin waɗannan damammaki. Amma fa maganar gaskiya shine Pedri yayi ƙwallo. Pedri ya sake jiki ya buga ƙwallo. Malam, na ga maka yaron nan yanzu ya riga ya kammala cika kansa a matsayin ɗan wasan tsakiya na ƙwarai. Ya riga ya kammala. Dan ka san akwai ɗan wasan tsakiya kuma akwai cikakkun ɗan wasan tsakiya. To yanzu ya shiga wannan mataki na zama cikakken ɗan wasan tsakiya na ƙwarai da gaske. Cikakken ɗan wasan tsakiya shine wanda zai iya maka guje-guje da tsalle-tsalle a cikin filin wasa, zai karɓa maka ƙwallo, zai raba maka ƙwallo kuma zai ci maka ƙwallo, zai ba da tallafi a zira ƙwallo. Mai Pedri bai ba wannan kakar. Duka ya riga da yayi kuma gashi ya lafiya. Shikenan. Asirinsa a rufe, hankalinsa a kwance. Amma dai da wannan tawagan Barcelona gaskiya akwai sauran rikici. Akwai sauran rikici ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Amma bari mu jira mu ga da lamarin zai kasance ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona wanda ta yi barin manyan damammaki guda 50 a wannan kakar a wasanni 19 a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Isaka wakilin Real Madrid na ƙasar Cote d'Ivoire ne shine ke samun masauki dangane da wasu abubuwa ma. Ba sai na binciko su ba, zan ga duk ya turo min su gaba ki. Yauwa. Barin damammaki da suka yi, manyan damammaki kawai guda 50 a wannan kakar a gasar cin kofin La Liga. To sai kuma yaya kake so ai? Na ga maka su Nura Wailare yau duk kake ji, na ga su Siraju su Dogo duk sun bata malam. Yawa, kowa ya shiru hankalinsa kwanci, shugaban magoya baya ma ba Allah ba kaɗai san ina ke bana. Ya rufa kai ne asiri dan wannan lamarin Barcelona sai a hankali. Kuma sai yanzu na fahimci bayanin Nura Wailare da yake cewa Barcelona suna ba shi shi sai gudu. Shi da Alhaji Aliyu Sani ne na mahuta, wallahi sai yanzu nake gane bayanin su dan gaskiya wannan tawagar na Barcelona in ba su baka haushi ba ma dai to gaskiya za su kashe kadan ba da jima ba da irin wannan ƙwallon da suke buga. Allah ya sauke. Sai dai ku yi fatan cewa yanzu da aka karkare shekara. Yawa, ku yi fatan an karkare shekara ta hanyar da ya dace na cewa za su bar irin wannan halin banzan nasa a wannan shekara, in an shiga sabuwar shekara su dakan ganiyansu. Dan a watan Janairu ma farin farko tun kafin a je ko'ina akwai kofi a gaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, wasanni da za ta murza a gasar cin kofin Super Cup ta ƙasar Spain a ƙasar Saudi Arabia. Idan har suka ci wannan kofin to falillahi alhamdu zai ce maka musu wajen ganin ya farfaɗo da ƙwarin gwiwarsu, amma kuma fatan su na cin wannan kofi yana fuskantar matuƙar ƙalubale a daidai wannan lokaci. Da irin wannan ƙwallon da suke buga sai dai mu ci Allah ya sauka kawai, amma akwai rikici a gaban su ƙwarai da gaske. Rafinha dai kaftin ɗin ƙungiyar yana ƙoƙari shi ma gaskiya. Eh, dole mu jinjina masa dan shi ma yunkuri na ganin ya saka abubuwa sun fara a wannan wasan. Amma ba su yi ba. Yawwa, ba su yi ba ko na minti guda. Allah kyauta. Kai mu ajiye ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a daidai wannan lokaci don muna da bayanai ƙwarai da gaske, mu tafi sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City.
Jamilu Kore ce wai duk ranar da aka doke City sai an doke Barcelona. Eh to gashi nan bari mu haɗa su a guri guda mu ɗaure su gabaki ɗaya. In mun ɗaure su kawai sai mu dangana sansanin Arsenal kafin mu dubi jerin wasanni da za a murza gasar ajin Premier da kuma wasa guda ɗaya tak a gasar cin kofin La Liga, Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sevilla. To mu tsinduma karawan City a daidai wannan lokaci. Malam City fa na gaya maka yanzu kan ya kamata ina ga mu ɗan zauna mu tattauna dangane da lamarin Manchester City nan ko mu san yadda za a fito lamarin. Dan mu ma ya kamata mu shiga lamarin a halin yanzu gaskiya. Dan in akwai su Alhaji Sadi Umar da shi da abokansa, na ga har wani ustazu ma ya samu Balarabe wanda ana ƙwallon ma larabci ke. Wai ki masa wai mishkila menene? Na manta larabcin billahi lazi. Abubuwa sun rincaɓe wa City na ga maka. Ƙungiyar da take da maki 27 a wasanni 17, wanda ya kasance shine mafi muni a tarihin ƙungiyar tun kakan shekara ta wato 2009 zuwa 2010, inda suka ɗebi maki 26 bayan waɗannan wasanni da suka murza a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Haka ko dole a tausaya musu. City ba sa iya cin ƙwallo. City ba sa iya tare gidansu. City ɗan wasan sa na tsakiya sun gaji. Ba maganar Rodri kaɗai ba ne ba fa halin yanzu. Wallahi ta fi ƙarfin Rodri shi kaɗai. In ka duba tim ɗin angonku, kowane gari kake, a kowace ƙasa kake, ka fita kawai ka ɗan kalli tim ɗin angonku wanda kake buga ma. In ka kalli tim ɗin, ka kalli ɗan wasan da kuke da shi, za ka kalle su kaman wani irin dama ƙungiya ne wanda aka ɗauke ta irin na gargajiya, to za ka City take. Daga ba su da bambanci da wannan ƙungiyar. Bambancin kawai shine waɗannan suna da riga, kamfanonuwa suna ɗaukar nauyin su, kuma a ƙarshe ana biyan su albashi ko da an doke ƙungiyar su ko kuma sun yi nasara. Yau amma bambancin da ke tsakanin su shine kaɗai. Amma an zo ga matakin buga ƙwallo duk ɗaya suke. Wataƙila ban kuna da matasan yara masu lafiya sai su gwada wa City ƙwallon. A to na gaya maka yanzu lamarin ya fi ƙarfin Rodri shi kaɗai. Erling Braut Haaland ya yi magana dangane da ƙalubale da tawagar 'yan wasan Manchester City suke fuskanta a halin yanzu dangane da maganar ƙwarin gwiwa da 'yan wasan suke fama da shi a daidai wannan lokaci. Abin da ya dame ni shine ƙungiyar da take riƙe da kambun gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ya za a yi ta rasa irin wannan ƙwarin gwiwa kai tsaye a cikin tawagarta a daidai wannan lokaci. Abin yana bani mamaki ba. Yana matuƙar bani mamaki ƙwarai da gaske, babu ƙwarin gwiwa, babu karsashin murza wasa, babu komai na gaya maka, kawai suna fita yadda ƙasar miya ba gishiri da magi haka suke buga ƙwallo. Kai su tsaye kawai ana ta raka ta ne, babu wani sauƙi a cikin lamarin ko na minti guda. Kuma abin da na zo na tambaye kaina shine wai menene dalilin da yasa waɗannan manyan 'yan wasan Manchester City ba za su tashi tsaye su ɗauki abin hannu biyu domin ganin cewa sun inganta abin da yake faruwa a cikin sansanin City ba halin yanzu. Sun gagara. Ilkay Gundogan gwagwarmaya kawai ke tun ranar da ya dawo ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Gwagwarmaya kawai ke. Kyle Walker an sako shi a hutun rabin lokaci da ya shiga wasan ma me ne kam. Ni ku tale tambayan a wasu ni suna da ƙungiya ma ko yanzu ɗan ƙwallon nasu suna nan ma kuwa. Wani sun yi tafiya ne, wataƙila sun je cin shinkafan Kirsimeti ne naka. Gaskiya bisa ga dukkan alamu haka abin yake. Wallahi dan Walker ma da ya shiga babu wani sauyi ko na minti guda na ga maka. Billahi lazi. Kevin De Bruyne kuma yana nan yana zaune a benci. Dan wasan su na gaba mai buga gurbin lamba 9 yana buƙatar ƙwallo, amma Pep Guardiola bai samu ƙwarin gwiwan da zai ɗauki dan wasan matsin da ma cikin wasan ba. To abubuwan fa babu sauƙi ko na minti guda na ga maka. Tsakiyar filin nan ko Morgan Rogers nan ne tare da Youri Tielemans suka mamaye ko ina, suka hana City yin komi saboda 'yan wasan sa na tsakiyar ma duk sun tsufa, su kuma 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa yara ne, suna da kafafuwa tare da ƙwarin da za su ba da abin da 'yan wasan Manchester City ba za su iya bayarwa ba. Shikenan fa abin sauƙi gare shi. Saje Burka nake ga mai ya ce a ni ai na riga na gama fahimtar lissafin dama na masa kai abin da abin kamu da aikin mu. To abin da muke zama mu ta nazari akai ƙwarai da gaske. To shi ne bayanin a daidai wannan lokaci na ga maka. City dai yanzu gaskiya ba kanta. Erling Braut Haaland wasa guda uku da ya murza da suka gabata bai zira ƙwallo ba. Kuma ni ba ma wannan ba ne dame ni. Tabbas sun yi rashin nasara guda 9 a wasanni 12 da suka murza da suka gabata, amma ba Erling Braut Haaland ya rasa ƙwallo sau 19, sau 22 a wannan wasa. Ƙwallo da ya rasa wanda ya kamata a ce ya riƙe ya bayar. Yau ya riƙe an ƙwace a nansa sau 22. Kuma ƙwallayen da ya karɓa bayar ma suka tabbata ya ba da su guda 19 ne kaɗai. Ƙwallayen da ya rasa ma sun fi yawa akan ƙwallayen da ya bayar wa abokan karawansa. To abokan wasan sa kai. Ɗan wasan har yanzu da ƙwallo guda uku kacal kai wanda mai tsaron raga ture. Ba ƙwallo a raga, ba tallafin zira ƙwallo, musamman idan kai la'akari da cewar bayan zira ƙwallaye guda 10 da ya a wasanni guda 5 na farko. Wanda ba shi kaɗai ba ne ba. City ma tawagar su gabaki ɗaya wasanni 5 na farkon nan sun fito a wasu mayu ne ina gaya maka. Duk da Pep ya gama bakinsa ya ce eh za su makara, za su zo a gajiye, 'yan wasansu suna hutu, bai samu cikakkiyar tawaga ba, duk Ya gama wannan korafin a wancan lokacin fa kenan, yana cewa za su makara. Suka zo suka yi ta bala'i, yana dariya yana haba kai da Allah. Haka dai abin yake, iri yana ganin shi shegen ne fa, ni ga maka shegen naka kware, amma yanzu kan lissafin tarin taɓi masa da yanzu ba a maganan wai waye shegen ma. Wallahi shi ma ta kansa ke na ga maka. Yanzu Pep ya shiga lissafin ta yadda za a yi kawai samu uzurrukan da zai dinga kamawa a cikin sansanin City. Kullum in an masa magana abin da yake nanatawa kawai shine ƴan wasansa su dawo ko a bashi ƴan wasansa. Ai baturen da ya shirya ƙwallon kafa ba ya san da maganar rauni, shi yasa ya ka tsarin cewa kowace ƙungiya ta samu ƴan wasa 25, wanda an ƙara su ma a kwanakin baya bayan nan, musamman tun bayan annobar cutar corona da ta zo an ƙara abin. To Pep amma shi kullum korafinsa shine ƴan wasansa wane da wane suna jinya ba su dawo ba, ya bashi ƴan wasansa kaza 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 ba mutu a dawo. Nace akwai wani ɗan uwanka ɗan ƙasar Netherlands ya kawo manya ɗin nan, wai menene sunansa ne ma, za ga kansu iri ɗaya da Pep. Me sunansa ne ma wani ɗan farin nan kam wanda yake ta magana kan Carabao nan, ya ci Carabao, ya ci gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila, ya ci ne wani dai ɗan fari hakan nan, ba sai na kama sunansa ba. Eh ba wai ban na sani kawai zan faɗa ba ne, ku bar shi dai tare da manya shine daidai da shi. Shikenan. To shine bayanin a daidai wannan lokaci, shi ma ya koma neman uzurarka kawai a halin yanzu. Kuma maganin gaskiya shine ko ya riga ya shirya salon wasansa gabaki ɗaya ne akan ɗan wasa Jack Grealish. Grealish ne ke tunanin zai mai komai a wannan wasan, shi yasa duk ƙwallon da City ta samu Grealish kawai suke nema, Grealish kawai suke nema. Grealish kuma dama ka sani kaman ka sayi buhun ashasha miliyan 100 ne ba. Ka san ashasha? In baka san ashasha ba ka je ka tambayi mutane irin Hausawa da suke kusa da kai, za su ga maka menene ashasha. To wannan buhun ashasha ka saya na miliyan 100. Yawwa, ka san dama da ashasha da shashasha duk ɗaya ne. To kaman ka sayi shashasha miliyan 100 kenan. Nan a wasu yazo gama zagin su gaba ɗaya, sai da aka tashi a wasan ba nace wallahi zagin ne musu duk haka ne. Dukan su mutanen banza ne. A cikin sansani City ban na ga maka. To shine dai na ga maka yanzu shi ma karan kansa Pep din fa na ga maka bayanai sun fara karewa kansa, bai ma san me yake son yi ba ne, bai ma san me yake ƙoƙarin yi ba. Ai tunda har zaka ɗauki lissafin ka ka dora akan Grealish ka gama ka san ai kenan. Kai ma ka san shi kenan. A rufe City kawai ba. Ko a kori Pep Guardiola ranar Litinin da safe. Eh kawai a ɗayan biyu, ko kuma shi ya ajiye aiki, in ya ajiye aikin kuma yanzu za mu tafi neman sa saboda mu za mu ci ya gudu ne. Magana ta gaskiya a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester City. To a daidai wannan lokaci Pep Guardiola ya tabbatar da cewa ƙwarai da gaske sun taka rawar gani a wannan kara a mintuna 45 na farko. Amma da aka sauya ta shiga mintuna 45 na biyu, a nan ne Pep Guardiola ya tabbatar da cewa tawagar 'yan wasansa sun riga sun haƙura da wannan wasa, sun kuma sallama, sai rawar da suka taka duka ya faɗi, kuma City a ƙarshe ta zo ta sha kashi a wannan kara a daidai wannan lokaci. Yanzu mun mai Pep ma zai gaya mana. A to mun riga mun duba lambar su mun gani kuma mun gane matsalar su a halin yanzu. Yanzu kowa ma ya sani babu Rodri kawai za mu ci su shikenan suke saka a ransu. United sun ci ku, ga wannan Aston Villa sun ci ku, kai Aston Villa sun yi ƙoƙari ba. Wannan Morgan Rogers din shege ne, da shi da Youri Tielemans sun yi bala'i. Ga kuma wannan John Duran din, Duran ɗin nan, a Duran ai masifa ne. A to Chelsea fa sun so su saya yaron nan. Ba rabu ba, Allah bai yi yana da abinci a can ba ko ruwa a can ba. Gashi bai je ba. To su kuma suna da Jackson, Manchester United su zo su ɗauki wannan yaron kawai. Yanzu dai ka san Duran ɗin nan yanda ya sha ƙwallo 12 a wannan kakan sai ka yi ta miliyan 70 ko 80 a ƙasar Ingila, musamman ma da ya kasance ɗan ƙasar Ingila ne shi. Kai mu ajiye waɗannan bayanai a daidai wannan gabar. Mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace a birnin London, wasan hamayya na birnin London da jerin ƙungiyoyin guda biyu suka tunkari junansu a ranar Asabar da ta gabata. To, Arsenal dai ta zira ƙwallaye biyar a wannan kara. Kuma abin da zai burge ka shine babu maganar bugun kusurwa, babu maganar bugun tazara, babu wani bugu. Zallan zunzurutun ƙwallo aka saka ƙasa aka buƙata. Arsenal ta zira ƙwallaye biyar da wannan ƙwallon. Jesus mutumi na da nake a saka shi zai ƙara ci uku, gashi an saka shi a wasa na faɗa ni, amma gaskiya. A wasa na faɗa nake ku ƙara saka shi ci uku. Sai aka saka shi a wannan kara sai ci biyu. Ana tashi a wasan jikan Shehu yake mai eh gaskiya an yi ƙoƙari, amma dai bai rawar da Jesus yake taka ba zai yaudare su su ki sayan lamba ta ba. Nace to in yaudare ku ma dai ku kuka kwa ciki. An ka dubi ɗaya ɓangaren zaka ga mayan nan Alexander Isak a Newcastle United ƙwallo uku ya zira karawansu da Ipswich. To ɗan ƙwallon da ake buƙata kenan idan kana fafutukar neman lashe gasar ajin Premier. Ka gane wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace ya kasance ɗaya daga cikin ranaku masu muhimmanci a fafutukar neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kuma Arsenal ta nuna nagarta. Amma ni abin da yake damuna shine ban san sau nawa za mu zo mu ce Arsenal ta nuna nagarta Ta nuna cewa tana da abin da ake buƙata idan aka zo ga matakin lashe gasar ajin Premier, ta nuna cewa za ta iya, ta nuna cewa tana da kaza, tana da kaza, tana da kaza ba. Abin da yake damuna kenan. Yanzu sun ci biyar a wannan ko zaka ga za su ci biyar watakila a wasanni biyu da suke tafi a gaba ko wasa uku, ko su ci wani biyu ukun su, daga nan kuma shikenan sai su ƙara yin bacci. Shine babban matsala na da Arsenal. Duk ƙungiyar da take neman lashe gasar ajin Premier, irin wannan rawa da suka taka, uku, huɗu, biyar za su ci a wasa 10 a jere. Allah, in Arsenal suka yi tafiya nan ga wasa 10 na gaba suka cinye su duka, sun ci wannan kofin. Dama su suke taka rawa, Liverpool ko Chelsea, ai sun tafi sun bar su kenan. Suna cin 10 a jere shi kenan. To abin da suka ganewa kenan har ya zuwa yanzu a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. To shi ne dai, amma dai a wannan kara gaskiya sun nuna kaman za a je da su. Dan abin da yake damuna shine bayan hutun wasannin ƙasashe da suka ci West Ham haka muka ce, da suka samu nasarar casa Manchester United ma haka muka ce, sun duke Sporting ma mun ce lissafin haka yake, sun ci Nottingham Forest mun ce ito sun fara dawowa, Arteta ya samu cikakken tawagansa, in aka ci gaba da tafiya haka kaza zai faru, kaza na iya faruwa, kaza suka saka muka gaba wannan shirin gabaki ɗaya. A ƙarshe aka ƙare Arsenal sai gashi kawai ta zo Fulham ɗin banza dobi sun riƙe su canjaras, sun ci Everton. Everton ba suka gagara shi Everton ƙwallo guda ɗaya tak suka gagara ci. To Arsenal kenan, ƙungiyar su Jikan Shehu da suka bi direban tirela, Kabiru direban ina zaune fa, Kabiru direban tirela kira ni ce min duk ƙwallo ɗaya akwai sakamako a kanta. Ni dai ban ga sakamakon nan ba yanzu, Allah ma ya gani, ni ban gani ba. Ko ma dai an tura wataƙila ba ni aka tura ba gaskiya. Yawwa, mu za mu faɗa maka gaskiya sosai ma kuwa. Wataƙila kana kan tirelan ka ni da dama ka ce zaka shiga Obajana, wataƙila ka bi ta kan saƙon mu ka shiga Obajana da shi ne naka. To mu dai muna bauchi a daidai wannan lokaci. Amma dai magana ta gaskiya shine kamar yadda na faɗa, Arsenal ta nuna wataƙila za a je da ita, dan kaga wannan mai tsaron ragar nasu David Raya, duk da farkon wannan wasan ya fuskanci ƙalubale dan kaman Crystal Palace ta sanya matsin lamba a kansa, amma bayan hutun rabin lokaci ga kwallayen da ya ture ne. Hawa malam, idan fa ka iya ka iya ne, wanda ba mu taɓa ɗora alaman tambaya kan David Raya ba. Manyan damamaki guda biyar fa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa ta kai hari duka ya ture. Yawa, duk ya ture su. Kuma idan ka duba zaka ga tawagar 'yan wasan Arsenal, abin da ba mu taɓa ɗora alaman tambaya ba akai shine wannan ɓangaren tsaron baya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Duk da a wannan wasan ma akwai kuskuren da William Saliba ya tafka, ƙungiyar ta Crystal Palace ta kusan yin amfani da wannan dama. To a wannan kara sun nuna cewa za su iya buga ƙwallo ba tare da Bukayo Saka ba. Kaga Martinelli ya koma ɗaya ɓangaren, an sako Leandro Trossard ya tare ɗaya ɓangaren, gashi Arteta ya amfani da Jesus a gurbin lamba 9, ya saka Kai Havertz wanda shi ma taka rawa. Kusan suna buga guri ɗaya ne, amma kuma 'yan wasan suna sassauyawa daga lokaci zuwa lokaci, wanda hakan ya tabbatar da cewa tawagar 'yan wasan Arsenal ɗin kamar akwai alamu na ganin cewa sun nuna irin wannan bajinta da yake tattare da su a halin yanzu na sauye-sauye a lokacin da ake murza wasa. Wannan ma yana da matuƙar muhimmanci. Gashi sun zira ƙwallo kamar da na faɗa wannan wasan gabaki ɗaya ba tare da ƙwallo ko guda ɗaya daga bugun kusura ba, duk da ƙwallo na biyu da Jesus ya sha bugun kusurwar ne aka saro aka fito da ita, Thomas Partey ya ajiye masa ya buga ci. Eh sosai mako, kuma ƙungiyoyin sun riga sun sani Arsenal ta iya wannan, in za su ci gaba da zira ƙwallo haka akai akai shikenan sun yi mai wuya lashe wasanni zai zo musu da sauƙi ƙwarai da gaske a daidai wannan gabar. Ana maganar zira ƙwallo, ana maganar lashe wasanni. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal yanzu haka a wannan shekara ta 2024 ta kafa tarihi dan ta zama ƙungiya na farko daga ƙasar Ingila da ta zira ƙwallaye a wasanni, yawa ta zira aƙalla ƙwallaye wato biyar ko fiye da haka a wasanni shida a wajen gida a tarihin ƙwallon ƙafa a ƙasar Ingila gabaki ɗaya a shekara guda. Babu wata ƙungiya da ta aikata haka sai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Wasanni da suka fafata guda shida a wajen gida duka sun zira ƙwallaye aƙalla biyar ko fiye da haka. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ce ta farko da ta taɓa aikata haka a gasar ajin Premier. A wannan shekara ta 2024 suka kafa wannan tarihi. Sun doke West Ham United ci shida, sun doke Burnley ci biyar, sun doke Sheffield United ci biyar duka a kakan da ta gabata. Wannan kakan sun zara biyar a ragar Sporting, sun zara biyar a ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United, sun zara biyar a ragar Crystal Palace. To kuma me za mu ce dangane da Arsenal? West Ham ne dai suka sha wahala. An ci su biyar, an ci su shida, duk su kaɗai abin ya musu yawa a daidai wannan lokaci gaskiya. Amma dai Arteta abin da yake so kenan, ribarsa ta kai matakin da yake buƙata ta kai, ya ci riba. Ko yanzu aka kulle kasuwa dan koli ya ci riba a wannan kara. Amma kuma fa babu mai baka kyauta a watan Disamba, ba mai baka kyauta dan ka ci Crystal Palace ko ka zira kwallaye biyar ko fiye da haka a wasanni guda shida a wajen gida, babu mai baka wannan. Yawwa, Arteta kuma ya ƙoƙari.
Sosai ma ko wajen ɗiban 'yan wasan da suka dace. Dan magana na farko da Jikan Show ya min cewa ya bai amfani da wannan mace Mikel Merino ba. Kuma na gane abin da yake ƙoƙarin faɗa daidai wannan lokaci, amma dai lissafin sai kyau. Gashi yanzu sun ɗinke tazarar maki 3 tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Matsin lamba akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a halin yanzu, wanda da yiwuwar ma kafin ta murza leda Chelsea na iya hawa saman teburin gasar ajin Premier. Amma kafin mu je ga karawar Chelsea da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton, abu guda ɗaya da zan gaya ma shine Bukayo Saka ya samu rauni. Raunin nasa kuma gaskiya da alama ba mai kyau ba ne. Mikel Arteta ma damuwa ya bayyana dangane da maganar raunin nasa a daidai wannan lokaci. Wannan shine karo na uku a wannan kakar da ɗan wasa Bukayo Saka yake samu irin wannan rauni na bayan jinya. Kamar da Turawa suke faɗa wai hamstring. Kai in ka samu hamstring ka halaka fa. In ka samu hamstring babban matsala ne, musamman idan raunin yayi muni. Tab, ka san me yake kawo wannan? Gajiya ne. In mutum ya baka ƙwallo da yawa ya gaji, to yana samun waɗannan raunuka. Yawa a gashi me sunansa Saka ya bar filin wasa na Selhurst, an saka masa takalmin da zai taimaka a kafa, an kuma bashi sanduna baya taka kafa, kamar yadda hotuna suka tabbatar daga wannan filin wasa kenan fa halin yanzu. To da muka duba, ka san komai fa yanzu zamani ya ci gaba, akwai wanda za su iya maka sharhi dangane da rauni ba tare da ƙungiya ta fidda sakamako na gwaje-gwaje da ta yi dangane da raunin wannan dan wasa ba. To bayanai sun tabbatar idan raunin ya kasance a mataki na farko ne ya samu wannan rauni da ɗan raunin da ya samu a bayan kafa, zai akalla makonni 2 zuwa 4. Yawa idan kuma raunin ya kai mataki na biyu a wannan kafa nasa, zai kai makonni 4 zuwa 6. In ya kai mataki uku, watanni ko in ce makonni 8 ne zuwa 10, kamar yadda bayanai suka tabbatar daga cikin sansanin ina ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Amma bari mu jira mu ji sakamakon gwaji da Arsenal za ta yi Bukayo Saka a yan kwanaki masu zuwa. Akwai rikici a gaban su ba. Arsenal ba Saka? Da Allah kyauta. Mu tsallake ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a daidai wannan lokaci, mu dangana jerin wasanni da za a murza a gasar ajin Premier da ma gasar La Liga ta ƙasar Spaniya. Everton da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ƙarfe 2, Manchester United da AFC Bournemouth ƙarfe 3, ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato ko in ce Everton din ma da Chelsea ƙarfe 3 ne yayi. Abuwa in an ɗaga min kafa kenan fa. Everton da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ƙarfe 3 agogon Najeriya, Niger, kamar da ƙasar Chadi. Manchester United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta FC Bournemouth ƙarfe 3 shi ma agogon Najeriya, Niger, kamar da ƙasar Chadi. Kazalika Tottenham da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ƙarfe 5:30 agogon Najeriya, Niger, kamar da ƙasar Chadi. Ita ko Real Madrid za ta tunkare Sevilla da misalin ƙarfe 4:15 kamar da bayanai suka tabbatar. Amma mu faro daga wasannin gasar ajin Premier. Mu dubi Chelsea, Manchester United, Liverpool, sai kuma mu je ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, sai mu kulle da wato bayani dangane da ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Akwai sauran aiki ba, akwai sauran rikici sosai ba kuwa. To mu je zuwa a cikin sansanin Chelsea, bayani guda ɗaya shine dama ne a hannun su mai kyau na su koma saman teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, ko in ce su hau saman teburin gasar ajin Premier. Don wannan shine zai kasance karo na farko da Chelsea ta hau saman wannan teburi a wannan kakar. Chelsea ƙungiya ne wanda a daidai wannan lokaci ina ga maka ta kasance ita ce ta farko a wannan kakar da ta lashe wasanni guda 5 a jere a gasar ajin Premier. In ka haɗa da bala'in da suke a karawansu a gasar cin kofin Conference ma, jimilla sun lashe wasanni 8 ne a jere a halin yanzu a gasar ajin Premier. Bayan nasarar da suka samu akan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford kenan, wanda a wannan wasan ma ba su buƙaci mayan su Cole Palmer ya fito ya taka wata muhimmiyar rawa ya ba da tallafin zira ƙwallo ko ya zira ƙwallo da kansa ba a wannan wasa. 'Yan wasan gabaki ɗaya su suka yi wannan bala'i, kuma Chelsea ta samu abin da take buƙata a wannan kara. In baka manta ba ma tsakiyar mako kan wasansa a gasar cin kofin Conference ba ma Cole Palmer ba ne kaɗai bai buga ba. Da yawa daga cikin manyan 'yan wasan ba su buga ba. Maresca ya hutar da 'yan wasansa a ƙarshe nawa suka ci? Biyar. Biyar. Chelsea suna kan ganiyar su halin yanzu. Abu guda ɗaya da bamu isa mu ƙaryata ba kenan a daidai wannan lokaci idan ka dubi lissafin yadda yake a daidai wannan gabar. Kuma wannan kakan yanda kake ganin suna bala'in nan, yawa ya kasance kakan da sun zo kan da irin bala'in da suka yi ƙarƙashin jagorancin Antonio Conte lokacin da suka lashe gasar ajin Premier kakan shekarar wato 2016 zuwa 2017. To, amma fa zuwa filin wasa na Goodison Park ƙalubale ne na musamman ke tattare da shi. Dan na ga maka a wasannin Chelsea guda shida da suka gabata, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton ta doke Chelsea har sau 5 a cikin waɗannan wasanni shida kamar da bayanai suka tabbatar. To lokaci yayi da Enzo Maresca zai ka ƙarshen wannan tarihi, ya nuna mana cewa shi fa ba sa'an yaro ba ne ko na minti guda.
In har suka ci Goodison Park suka doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Everton, to fa tabbas Maresca bai zo da wasa ba ko na minti guda a daidai wannan lokaci. Yanzu ne yake buƙatar 'yan wasan su tashi tsaye domin ganin cewa sun ka ƙarshen wannan gwagwarmaya a daidai wannan gabar. Amma fa a cikin sansanin Everton ina ga maka akwai rikici nan ba, saboda Everton din a halin yanzu an samu sauyin lamura dangane da ƙungiyar, saboda tun lokacin da bayanai suka tabbatar da cewar wato mamallakin ƙungiyar wanda ba sa so ya ce fanar da ƙungiyar, yanzu an yi sabbin mamallaka wanda su ne suka shigo ƙungiyar, kuma magoya baya suke jin daɗin zuwan su, don haka magoya baya za su fito. 'Yan wasan ma wasu daga cikin su sun ji daɗin wannan cefanar da ƙungiyar da aka yi, saboda sun san abubuwa za su fi tafiya akan matakin da suke buƙata. Shi yasa to kowa yana jin daɗin wannan lamari, shi yasa ake ganin kamar akwai haɗari a gaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a wannan kara. Gashi karawansu da Arsenal makon da ya gabata an yi 0-0 a wannan wasa, kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton dole za ta ji daɗin wannan, inda za ta ɗauki wannan ƙwarin gwiwa ta shigo da shi cikin wannan wasa. Ko shakka babu a daidai wannan lokaci babu wata ƙungiya a cikin jerin ƙungiyoyi guda biyar, ko ce a cikin jerin manyan gasanni guda biyar a nahiyar Turai da suka kai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton fafata wasanni ba tare da an zira musu ƙwallo ba tun hutun wasannin ƙasashe da aka tafi na watan Nuwamba. To kaga ko idan Chelsea suna da wani fata a wannan wasa na ganin sun samu wani abu, bayani guda ɗaya shine sai sun tattaro waɗannan takalman da suke da su na zira ƙwallayen sun zo da su wannan kara. Kaji Everton sun kware a tar gida, amma kuma Chelsea ita ma ta kware a zira ƙwallo a ragar jerin ƙungiyoyi ƙwarai da gaske, saboda wannan kakar duk gasar ajin Premier ba wanda kai su zira ƙwallaye a ragar jerin ƙungiyoyi daban-daban a wasanni da suka fafata. Yawwa, ga Everton ita kuma tana gwagwarmaya na matakin zira ƙwallo a wannan kakar. Yawwa, ta yi cin jaras guda 8 tun kafin ma a je ko ina na gaya maka. Kasali ma wato ƙwallaye da ake tsammanin su zira a wannan kakar yana matakin 0.8. Yawwa, wanda shine mafi muni a daidai wannan lokaci. Amma kuma bayanai sun tabbatar a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Chelsea na cewa fa to suna taka rawar gani, suna zira ƙwallaye, kuma babu wani lokaci da ya dace na ganin sun mai da martani wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Everton, musamman a gwagwarmayar da suka yi shekarun da suka gabata kamar wannan kara. Bari mu jira mu ga wasa da Everton za ta kasance. Ba wani maganar raunuka a cikin sansanin Chelsea. Maresca ya riga gana da manema labarai ya tabbatar da cewa sun shirya. Bayani guda ɗaya da bayan kuma kamar yadda muka faɗa a faifan bidiyon da ya gabata shine bayani kan ɗan wasa wato me sunan captain ɗin sun nan ne Reece James, wanda ya rasa sansanin atisayen ƙungiyar ta Chelsea. Ku doke Everton ku hau saman teburi, ku bar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool da matsin lamba. Ƙarfe 5:30 lokacin rana ta faɗi. Yawwa, sai mu je kawai a cinye su mu damu shashagi mai sharhi kawai a daidai wannan lokaci. Amma fa Chelsea in ta doke Everton a wannan wasa shikenan, maganan wai ba sa cikin fafutukar neman lashe gasar ajin Premier ma zancen banza ne. Duk wanda ya gaya maka kamare shi, ni na gaya maka in kamare shi zan zo ko a ina ne za mu kawo lauyoyi za a rufe faɗin za a ce kai ne mai gaskiya. A ko ina kake a faɗin duniya fa mun shirya. Yawwa, mun shirya, hanka ka kwantar da kana da ni mai jama'a, haba malam, ka kwantar da hankalinka kawai. In na ce ma kai kawai kai. Mu tsallake bayanai daga cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a daidai wannan gabar. Ba ruwana, mu dangana sassanin Manchester United. Karfe nawa? 3 daidai wannan lokaci. United za ta karɓa kuncin ƙungiyar ƙwallon kafa ta AFC Bournemouth a filin wasanta na wato Old Trafford. Filin wasa na Old Trafford zai karɓa kuncin Manchester United. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta AFC Bournemouth za ta kawo ziyara ƙwarai da gaske. United dai za ta yi yunƙuri na ganin cewa ta farfaɗo ne daga gwagwarmaya da ta fuskanta a karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham a gasar cin kofin Carabao ta ƙasar Ingila. Abin da za su yi yunƙuri kenan, su manta da wannan su ajiye shi a gefe su farfaɗo. Kuma idan ka dubi teburin zaka ga suna mataki na 13, wanda hakan ya jaddada maka cewa United dole ne ta ƙara jajircewa idan har tana son tsintan kanta a cikin jerin ƙungiyar da za su dangana gasar cin kofin zakaru a kakan wasa mai zuwa. Amma in ka duba daga matakin da suke na 13 a teburin Premier nan zuwa kan Manchester City, da zaran maki nawa ne gabaki ɗaya? City tana mataki na nawa ne ma oho musu dai. Amma na san City tana maki 27, United tana maki 22. Haka tazaran maki 5 kenan. Idan United ta doke AFC Bournemouth saura maki 2, lissafi ya kan kama a cikin sansanin United ba. Ruben Amorim ma zai zo shiga fafutukar neman lashe gasar ajin Premier nan ba da jima ba. Amma shi akwai sauran aiki a gaban sa ne a maganin gaskiya. Yau akwai sauran aiki a gaban sa. Su shugaban magoya bayan Manchester United abi da kuke dariya an ci ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Ku fa wanke allon ku. Yawwa, an ce duk wanda iya allon sai wanke. Tunda su sun gagara wanke nasu sai ku wanke na ku, in ku ba ku wanke ba to za ku a yi muku dariya kuma a daidai wannan lokaci. To United dai a wannan mataki ta sani nasara Zai kai ta ga matakin beji na farko a gasar ajin Premier a wannan teburi. Rashin nasara ko yana iya mai da ita ne ta ci gaba da zama a wannan mataki da take a teburin gasar ajin Premier, wanda hakan zai kasance karo na farko a tarihin ƙungiyar ma a gasar ajin Premier gabaki ɗaya da aka zo bikin Kirsimeti United tana feji na biyu a teburin Premier. In dai an zo irin wannan mataki duk wuya digirin suna nan a fejin farkon nan. To yanzu gabaki ɗaya hankalin ya karkata ga matakin shiga feji na biyu ne idan har suka bari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bournemouth ta shuka musu tsiya kamar da ta musu a kakan da ta gabata. Kakan da ta gabata irin watan Disamban nan ana sanyi suka shigar da su Old Trafford ɗin nan, ina ga maka Bournemouth suka zira ƙwallo 3-0 aka ci kawun manya tana ba wallahi nan ne suka cinye suna ga maka. To da kaga manya da ya rufa kansa asiri ya koma Arsenal, dan shine ƙungiyar mai ɗakin sa kenan, matar sayar Arsenal ce. Kaga shikenan hankalinsa kwance, amma shi ba haka ba. Yawa shi ba haka ba. Sai suka je wasa da Arsenal kawai matan ta kada miji. To yanzu kan karawa ne da FC Bournemouth a daidai wannan lokaci. United a wasannin ta guda biyar da suka gabata a gida, yawa ta samu nasarori a cikin su kuma ta zara akalla kwallaye biyu. Game da bayanai suka tabbatar suna mataki mai kyau domin ganin cewa sun samu wani abu mai kyau a wannan wasa. Me yasa nace haka? Saboda Amorim ya hutar da wasu daga cikin kayan aikinsa a karawan da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham, wanda da yawa daga cikin magoya baya za su ce yawwa ka zo matakin da muke so ka zo, musamman dangane da wannan korafi da ake na cewa Amorim yana sauye-sauye da yawa a wasanni da Manchester United take murza kamawa ta yi. Yana ƙoƙarin gane wai da waye da waye ma zai amfani ne a cikin sansanin ƙungiya. Gwanda a ba da dama wasu Antony an gane cewa su shirme ne, shikenan sai a zubar su benci, sai a ci gaba da amfani da waɗanda aka gane cewa suna da matuƙar amfani a cikin sansanin ƙungiya. Amma dai su Ahmad Diallo za su kasance suna da lafiya, za su tunkari wannan wasa ta hanyar da dace ƙwarai da gaske. To shine dai Lisandro Martinez kuma ai haƙuri banda kuskure, dan ka san yanzu Martinez sai kuna bashi haƙuri, in ba ka ba akwai damuwa, in kuma ya haukace to an samu damuwa saboda zai je ta duka ne. Ƙarshe sai me zai faru? Sai jan kati. Kai wasan su da Crystal Palace ma a wannan kakan wani ƙwallo da ya taka, billahi labi da ya samu wannan dan wasan in ya taka shi shikenan, kuma ko kati ba bashi ba jan wuya. Billahi labi ai dama Marcos Rojo kawai ke tuna mu. Marcos Rojo jan wuya ne. Rojo akwai ranar da sai da ya taka ƙirjin Eden Hazard amma ko katin gargaɗi ba bashi ba. Jan wuya kenan a daidai wannan lokaci. To a nata ɓangaren ƙungiyar ƙwallon gaba ta FC Bournemouth tana taka rawar gani a wannan kakar. Mataki 7 ne tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United a wannan teburi na gasar ajin Premier. Kuma yanzu haka tazaran maki 2 ne kacal tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. In suka yi nasara ma za su sha gaban ƙungiyar ta Manchester City a daidai wannan lokaci. Sun zara ƙwallaye a wasanni 9 a jere a gasar ajin Premier. Yawwa. In suka zira ƙwallo a wannan wasa ya zama da cewa sun zira ƙwallo a wasa 10 kenan a jere a wannan gasa na cin kofin Premier. Kuma da yiwuwar suna iya lashe wasanni guda 3 a jere a wajen gida a gasar ajin Premier a tarihinsu cikin wato watanni 12 da suka gabata, kamar da bayanai suka tabbatar. Amma kuma suna gwagwarmayan amfani da damammakin da suke haɗawa, shine inda babban matsalar su yake a halin yanzu. Dan a karawan da suka yi wasan su da ya gabata da West Ham United sun ga harin zira ƙwallo 29. Yau irin ƙwallo 29 suka ga da ƙarshe nono aka tashi 1-1 kai. To shine kuma ɗayan ma da suka ci a bugun tazara ne. Wani mayan su ya zo ina suna da suke ga masa ko bai zira wannan ƙwallon. To shine dai sun zira ƙwallo 24, an zira musu ƙwallo 21. Ba ga tufka da barbara suna ci ana zarewa kenan. To za mu jira mu ga yadda wannan kara zai kasance tsakanin Manchester United da ƙungiyar ƙwallon gaba ta FC Bournemouth, wanda Amorim yana buƙatar nasara a wannan wasa, ba wai nasara kawai ba, yana buƙatar sakamako mai kyau domin ƙungiyarsa ta shiga feji na farko a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kai mu dubi babban wasa wanda shine zai kasance wasan mu na ƙarshe a gasar ajin Premier kafin mu je Hala Madrid. To shine dai Tottenham a wannan mataki za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a filin wasanta ƙarfe 5:30 kamar da na faɗa. Agogon Najeriya, Nijar kamar da ƙasar Chadi shine lokacin da za a fafata wannan wasa, shine lokacin da mai horaswa Arne Slot zai ɗauki tawagar sai tafi da ita. Ka san me? Tottenham ba su da hankali dama ko ba sani. Su mahaukata ne. Saboda su damuwarsu a ta wannan rikita rikitan time-time, a buga ƙwallon nan, a buga ƙwallo can, a zira ƙwallo nan, a zira ƙwallo can, kamar yadda United ɗin nan suka yi da su haka suke so su. Su sun fi so a ta wannan hauragiyan banza da wofin, a ƙarshe duk wanda ya tsira da maki shikenan, ko kuma ya tsira da nasara Allah ya ba mai rabo sa'a, shine abin da suke yi. To bari in ga muku abin da baka sani ba. Eh, bari in ga muku abin da baku sani ba. Magana ta gaskiya shine idan akwai mai horaswar da ba zai yarda da wannan ba shine Arne Slot. Arne Slot ba zai da ai wannan hauragiya time-timan banza dofi duk ai a gabawa ba ruwansa shi. Ya sani kungiyarsa so yake ta taka ƙwallo ta riƙe.
Saboda ko lokacin da aka tashi a karawan United da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham da mai horaswa wato Ange Postecoglou ya je wajen Ruben Amorim suka gaisa. In ga yadda yake murmushi ka san ya samu abin da yake so ne kawai a wannan karawa. To saboda me an yi ta wannan hauragen, an yi ta time-time, an yi ta hanzari, ana ƙoƙarin kai ƙwallo, duk ba abin da ba su ba. To shine dai, amma kuma a halin yanzu tunda sun samu nasara a wancan kara, sun shiga zagayen kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin Carabao, wanda Postecoglou ya riga ya dasa a ransa cewa shine mutumin da zai kawo ƙarshen fafutukarsu na ganin sun yi wato fuskanci ƙalubale na lashe kofi a tarihinsu na Murzali da cikin shekaru 17 da suka gabata. Saboda shi kasan yana lasan takobi, ko in ya lashe takobi tare da bugan ƙirjin cewa duk kakan wasansa na biyu yana cin kofi a duk ƙungiyar da ya je, kamar da bayanai suka tabbatar. To sun gama da United, sun kuma casa Southampton kafin wannan lokacin. Tunda wannan duka da suka yi Southampton har da cibiyar shine abin da yasa aka kori mai horas da 'yan wasan ƙungiyar, sun karasa binne shi, sun bisne shi ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci, kuma sun ka ƙarshen gwagwarmayar da suka a wasanni huɗu a jere ba tare da samun nasara ba. Yanzu lokaci ne na ganin sun ka ƙarshen wato rashin nasararsu a gida, dan sun yi wasa uku yanzu haka ba tare da nasara ba a gida. To idan suka buga huɗu, wannan zai kasance sun yi kankankan da tarihin da suka yi a lokacin da suka yi fafutuka a gasar ajin Premier a shekara ta 2013. Suna buƙatar sakamako a wannan wasa ƙwarai da gaske. To a nata ɓangaren ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ko, Liverpool yanzu haka wasanni 20 kenan ba a doke su ba. Eh, a wasanni 20 a jere ba a doke ƙungiyar ba. Yauwa. Kuma akwai matsin lamba akan Liverpool a wannan wasa, musamman idan Chelsea ta yi nasara a karawanta da ina ƙungiyar ƙwallon gaba ta Everton a wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. To shi yasa dole Liverpool ne za ta yi sara tana rubun bakin gatari. Kafin su fara wasan su za mu san nawa da nawa Chelsea suka yi. Ba mu kaɗai ba, har 'yan wasan ƙungiyar ta Liverpool ma kowa zai san nawa da nawa suka tashi. To shine dai, kuma duk da Liverpool ɗin gaskiya a wasannin su 23 da suka gabata da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham sun samu nasarori a biyu daga ciki ne kawai Tottenham ɗin. Nasarori biyu kacal suka da shi daga wasanni 23 kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. To bari mu jira mu ga yadda wannan wasa zai kasance. Akwai ɗiban 'yan kallo a cikin sa. Me yasa na gaya ma haka? Arne Slot zai so ya wani abu daban, shi ma mai horosa Postecoglou zai so ƙungiyar su ta yi wani abu daban. Ana iya ce maka fafutuka ne na manyan masu horaswa guda biyu wanda za su ɓarje kuma muga a ƙarshe wane ne ya fi bajinta a cikinsu, kuma wane ne 'yan wasansu za su taka rawa fiye da ɗaya ƙungiyar a tashi a wannan wasa, mu ga yadda abin zai kasance. Fafutuka ne na ganin Liverpool ta ci gaba da zama a saman teburin Premier. Idan ko ta yi wani abu saɓanin haka, shikenan kaza a gashi wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta ina Chelsea. A gefe guda kafin mu bar Liverpool, Martin Zubimendi ya ba da bayani dangane da gwagwarmayar da ya fuskanta a daidai lokacin da ya yunkurin sauya shiga, ko in ce a daidai lokacin da Liverpool ta yunkurin cefano shi daga sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Sociedad, kamar da bayanai suka tabbatar. Martin Zubimendi ya bayyana cewa shi dai ya san ya tafi hutu. Yawa hutu ya san shi ya tafi, kuma a lokacin da yake hutun kawai ta yi Liverpool ya zo, wanda abin ya yi matuƙar bashi mamaki saboda shi bai yi shiri ko na minti ɗaya da wai akwai wani tayi da zai zo daga wata ƙungiya yana buƙatar ɗaukarsa ba. Ya ce ko kaɗan bai ji daɗin lamarin ba. Abin ya saka shi a mataki mawuyaci tare da matsin lamba da ya fuskanta. Yake kawai ya zauna. Yawwa, ya lissafa lissafinsa gabaki ɗaya. Ya saka abubuwansa duka akan ma'auni, ya gane cewa gaskiya rufin asirinsa shine zauna ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Sociedad. Shi yasa ya zaman sa, kuma yake shi bai yi imani dangane da cewa wai dama sau ɗaya take zuwa mutum a rayuwa. Ya ce a shi maganar banza ne. In ka iya kawai daman ka za ta ƙara zuwa maka. Yace gaskiya ne Zubimendi, da gaskiyanka Martin Zubimendi a daidai wannan lokaci. Ka san me, mu ajiye su Zubimendi da Liverpool da Tottenham, gasar ajin Premier, Manchester United, Everton, Chelsea duk mu watsar. Lokacin watsar da su yayi. Mu dangana sassanin ina ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Hala Madrid. Eh, Hala Madrid mutanen mu ne ai. Ina ganin su suna nan ana ta gwagwarmaya ana fafutuka. To a daidai wannan lokaci, yawa a daidai wannan lokaci Real Madrid za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sevilla da misalin ƙarfe 4:15 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chad. Filin wasa na Santiago Bernabeu. Eh, Sevilla za ta shiga inda za a hallaka ta. Saboda Real Madrid a wannan kakar kaga a gida sun fi ƙoƙari a gida akan a ko'ina. Saboda a wasanninsu da suka fafata guda takwas sun yi nasara a bakwai daga ciki, kamar da bayanai suka tabbatar. A je fulka cewa ne da maganar tarihi, saboda an yi maganar tarihi a nan ake doke ƙungiyar da aka yi maganar cewa suna da tarihi kaza da kaza akan kaza. Mu aikin mu muke, ba ruwan mu. Yawwa, in ka iya kawai ka ci, maganar da za mu yi akan tarihi ba shi zai hana ka cin wasa ba idan fa ka iya kenan. Real Madrid za ta yi fafutuka na ganin ita ma ta da matakin nasara ne, musamman bayan gwagwarmaya da suka a karawansu da Rayo Vallecano kafin su dangana wato yankin Ƙasar Qatar su samu nasarar lashe gasar cin kofin Intercontinental Cup kamar yadda bayanai suka tabbatar. Yawwa, yanzu dai suna fafutuka ne a daidai wannan lokaci na ganin sun ci gaba da jan su, kuma suna cin ƙwallaye fa a gasar La Liga da Madrid. Ana rena musu wayo. Su ne na biyu a matakin zira ƙwallaye. Sun zira ƙwallaye 37 a wannan gasa ƙwarai da gaske, inda Barcelona ce mai 51 wanda kai ta musu nisa fiye da yadda kowa wato yake zira ƙwallo kenan a gasar cin kofin La Liga kamar yadda bayanai suka tabbatar. Rabon Sevilla da su doke Real Madrid tun shekara ta 2018 a Jefulka. Rabonsa da su doke Real Madrid tun shekara ta 2018, kuma a wasanni 11 da suka gabata Sevilla ba ta yi nasara ko guda ɗaya ba. Madrid ta doke su sau 9. Rabonsu da samu nasara a filin wasa na Santiago Bernabeu tun shekara ta 2008. Suna dai iya ƙoƙarin su saboda a wannan kakan suna taka rawa a daidai wannan lokaci, musamman wasannin su guda biyar da suka gabata sun yi nasarori a uku daga ciki, wanda Atletico Madrid ne ta doke su da ci 4-3 a cikin waɗannan jerin wasanni. Suna mataki na 11 a teburin gasar La Liga tare da maki 22. Saje Fulka, kana ji da ina? To, Buhari Lawan kuma da kai da Yahaya Muhammad za mu gaya muku cewa Vinicius Junior babu shi a wannan wasa. Saboda Vinicius Junior ya karɓi katin gargaɗin sa na biyar karawa da Rayo Vallecano, shi yasa dole zai rasa wannan wasa. Zai rasa wannan wasa saboda bashi da da'a. Kaga yanzu an ce bai ci Ballon d'Or ba saboda bashi da da'a, sai ku ji haushi. Kuma bayan gashi nan ya nuna ƙarar a fili cewa haka abin yake, to dai babu shi a wannan kara. Carlo Ancelotti mai horas da 'yan wasan Real Madrid ya sani cewa kalubalensa a wannan kara shine ya samu mafita ba tare da Vini Junior ba a daidai wannan gabar. To Carlo Ancelotti ya tabbatar da cewa yanzu haka Real Madrid za ta dawo gida, za ta dawo gida ne bayan dogon lokaci da ta ɗauka tana fafata wasanni a wajen gida, wasanni da dama da ta murza. Kuma ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sevilla tana ƙoƙari, amma ya ce babban ainihin abin da Real Madrid ta cusa a cikin zuciyarta a wannan kara kuma take da ƙudurin aikata a wannan wasa shine ta samu nasara ta karkare shekara ta 2024 a mataki mai kyau, matakin nasara kamar da Carlo Ancelotti ke buƙata. Maki uku kawai ke so a cikin asusunsa kamar da bayanai suka tabbatar. An masa tambaya dangane da shin wani mataki ne ya zo masa a wani lokaci mai kyau a wannan shekara da kuma lokacin da ya kasance na ƙalubale. Ya ce abu mai kyau da ya faru da shi a shekara ta 2024 shine lashe gasar cin kofin zakaru. Mafi muni kuma a cewar Ancelotti mai horas da 'yan wasan Real Madrid shine rashin nasara da ya a kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a filin wasa na Santiago Bernabeu. To Carlo Ancelotti ya ci gaba da bayani dangane da ɗan wasa Kylian Mbappe. Dan ya bayyana cewa yanzu lokacin Kylian Mbappe ya samu nutsuwa a Real Madrid ya wato shirya kansa ya riga ya wuce. Yawa yanzu ya ce nagartarsa ne da kuma iyawansa take fitowa kawai. Duk da akwai sauran inganci da suke so ya ƙara samu ya ci gaba da taka rawa wa Real Madrid, amma yanzu lokaci ya yi dama da ya kamata ya kama taka rawa a ƙungiyar. Ya riga ya gama samun kwanciyar hankali da ake buƙata a cewar mai horaswa. Carlo Ancelotti ya ce yana jin daɗin zamansa a cikin sansanin Real Madrid. Har yanzu ka san akwai wanda ba su yafe masa ba, bari bugun da ka sai mai tsaron gida a karawa da Liverpool ɗin har yanzu da yawa ba su yafe ba. Suna iya wato yafe na gasar La Liga ma a karawa da Athletic Club ɗin nan, amma na Liverpool ɗin nan shine zai wuya a yafe shi nan kusa. Ka ci ƙwallo kawai malam shine abin da zai sa su yafe maka. A gefe guda Carlo Ancelotti ya tabbatar da cewa a wannan kakar fafutukar neman lashe gasar La Liga tabbas akwai gasa sosai a cikinsa. Ya ce Atletico za su fito a yaƙi da su saboda suna da kayan aiki. Yawwa, ya ce suna da kayan aiki na ayi wannan fafutuka tare da su. Ya ce kuma tabbas wannan fafutuka zai ƙayatar, inda ya tabbatar da cewar a daidai wannan lokaci kawai ya ƙara jaddada cewar zai ji daɗi idan har suka samu nasara a wasansu na ƙarshe da za su fafata a wannan shekara, a cewar Carlo Ancelotti kamar da bayanai suka tabbatar. Ya bayyana cewar ƙwarai da gaske a fafutukar da gasar La Liga, ya bayyana cewar ƙananan abubuwa su ne za su yanke hukunci a wannan gasa na cin kofin La Liga, kuma yana ganin tazara ba zai yawa kamar yadda aka kanta ta gabata ba. To Ancelotti ya tabbatar da cewar Ferland Mendy ya dawo. David Alaba ya ce sai tsakiyar watan Janairu, kuma ya tabbatar da cewar Fran Garcia tare da Lucas Vazquez 'yan wasa ne guda biyu wanda sun murza wasanni da dama a kwanakin baya bayan nan, don haka yana ganin lokacin hutun su yayi, kuma ya tabbatar da cewa zai amfani da ɗan wasansa wato menene sunansa ma Federico Valverde, shi zai saka a gurbin lamba biyu a wannan kara. Duk da shi da kansa ya tabbatar da cewa suna atisaye tare da matashin ɗan wasa Raul Asensio a wannan gurbi, amma a cewar bayanan da suka fito daga bakin Ancelotti a shirin tunkarin wannan wasa tabbas zai amfani da Federico Valverde a wannan gurbi. Da alama da yaron Isaka wakilin Real Madrid ya koma ɗan benci shi ma yanzu. Gaskiya Raul Asensio sai a hankali. To bara dai mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance kai.
A daidai wannan gabar ka ƙarshen wannan tattaunawa, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayani a koda ka ja faɗin duniya. A koda yaushe kuma muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.